Bidiyon nan namu zai magana akan abubuwa guda biyu. Na farko, idan wayarka ta ɓace, ta ya za a yi ka biɗo ta? Sannan na biyu, ta ya za a yi ka gane da wa da wa ka taɓa ma waya bayan ka ajiye ta? Ko kuma bayan ka sa ta caji ko ka ba su ajiya, me aka taɓa kuma wa taɓa ta? Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Na Gande Online TV. A wannan bidiyon namu za mu yi muku bayani ne akan abubuwa guda biyu, kamar wanda na faɗa muku a farkon bidiyo. Kar ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta fara, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Abu na farko da mutum zai fara yi, kawai ya jawo labule ko kuma notification, ya buɗe data, ya shiga cikin Play Store domin ya searching Find My Device. Za ka yi searching Find My Device. Shi wannan Find My Device ɗin yana nufin duk inda wayarka take. Idan dai akwai wannan Find My Device ɗin, za ka iya binciko ta ka gano ina ne wayarka take da komai da komai. Saboda wayarka ba ta taɓa amfani in ba ta da Gmail. Don haka ka yi searching Find My Device. Sannan na biyu, sai ka yi searching Who Touch My Phone. Shi kuma Who Touch My Phone shina nuna maka hoton wanda ya taɓa maka waya a lokacin da ka aje ta ko kuma a lokacin da ka ba su ajiya. Ta yiwu wani lokaci ma caji ka kai ko kuma ka ba su ajiya ka ce don Allah wane kar ka taɓa min waya, ya taɓa ma waya. Da zarar ka buɗe wayarka za ka ga hoton wanda ya taɓa maka waya. Misali, zan fara muku bayani da Who Touch My Phone. Shi Who Touch My Phone ɗin yanzu za ku gani, zan je cikin Play Store ɗin, sannan Who Touch My Phone ɗin suna da yawa. Nan za ka zo ka danna ƙasa, za ku ga wannan Who Touch My Phone gashi nan mai ƙaramar kyamarar nan, shine za ku downloading. Kamar kuka gani haka gashi nan, wannan shine Who Touch My Phone wanda ba za mu yi downloading. Yanzu za mu shiga mu je mu yi downloading ne. Bayan ya gama zan shiga in nuna muku yadda asalin shi wannan Who Touch My Phone ɗin yake. Yanzu za mu ɗan jira shi. Bayan ya gama sai ka taɓa open. Kana taɓa open zai kai ka inda zai ce ka ba shi dama ya yi amfani a cikin wayarka. Za ka ba shi dama sannan ka ce mai komi okay, yes, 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 aje. Bayan haka nan za ka iya sa security wanda kai ko nawa kake so, number nawa kake so. Security dai shi babu wanda ya isa ya shiga cikin wannan application ɗin in ba kai ba. Yanzu misali, wannan waya ta ce na kashe ta ne in taɓa password ɗinta in taɓa in gani. Yanzu kun ga taɓa password ɗin nan da ni ta riga ta ɗauki hotona. Idan na shiga cikin na sa password ɗin na buɗe, nan a ƙasa za ku gani inda za a ce kyamara. Wanda duk ya diba wannan hoto already za ka gane shi. Sai mu koma cikin Play Store again. Ka je ka yi searching Find My Device. Shi ma bayan ya gama installing, ka shiga cikinsa ka je ka sa Gmail ɗinka da sauran abubuwa. Yanzu misali za mu jira shi sai ya gama installing. Bayan haka mu danna open. Bayan ya buɗe, nan kuna ganin yana muku indicating ne Gmail za ka sa. In ka sa Gmail ka yi Find My Device ɗinka. Sannan bayan ka gama bashi dama a cikin wayarka, sai ka zo nan ka bashi dama cikin Play Store da sauran da abubuwa, ya nace Play Store, setting ɗin wayarka. Yanzu kamar kuka gane shi in Find My Device, yanzu inda wayata take tana cikin Ama Umar Plus, sannan kuma tana nan, sannan kun ga sunanta Infinix Note 5 da sauransu. Duk wani abu na wayata da wanda yake taɓa ta da notification da tracking ɗinta da komai da komai zan iya yi ne a cikin kwanciyar hankali ba tare da na sha wahala ba. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sai wani lokaci idan mun sake haɗuwa. Kada ku manta, idan wata shigo ku farin ku danna mun subscribe,